الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan marice na Alhamis, 28 ga watan Rabi'in al-Akhir a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 43. Malai ce: babun adda'awatu ila shahadati alla ilaha illallah. Babun da yake bayani akan kira zuwa ga shaidawa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Babu tirami asma'illahi ta'ala wa taghyir lismi li ajali dhalik. Babin da yake bayani akan girmama da martaba sunayen Allah mai girma da buwaya tare da canja suna a sanadiyar haka. Ma'ana, sunayen Allah ababen a girmama ne irin yadda ake girmama Allah ɗin. Hakanan dukkanin wata sifa ta Allah a mutunta ne kamar yadda ake mutunta Allah ɗin, domin da suna da mai suna duk abu ɗaya ne, da sifa da mai sifar duk abu ɗaya ne. An Abi Shuraihin, an karɓo daga Abu Shuraih. Abu Shuraih ane masa alkunya da Abal Hakam, an gane ko? Kuma akan ce da shi Abu Shuraihin. Annahu kana yukanna Abal Hakam, ane masa alkunya da Abal Hakam. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna Allah huwal hakam, lalle Allah shine alhakamu, mai hukunci. Da aka ane masa alkunya da Abal Hakami, baban mai hukunci. To shine manzo Allah yake so ya canja masa wannan alkunya dan girmama Allah, dan suna ne daga cikin sunayen Allah, bai kamata a kira wani da shi ba. An gane ko? Kamar yadda dai mun faɗa a darasin da ya shuɗe game da haka, sunayen Allah ko duk sunan da ake kiran Allah da shi, to bai kamata a kira wani Allah da shi ba, ko da kwa ba nufin ka shine allantar da shi wannan ɗin ba, amma saboda girmama Allah bai kamata ana gaya wa Allah suna kuma ya zama ana gaya wa wani ba. An gane ko? Allah shine ahkamul hakimina, da haka ba a ce wani ahkamul hakimi. Allah shine qadil quda, mai hukunta alƙalai, to bai kamata wani ma a kira shi da wannan suna ba. Wannan shine magana mafi inganci. Kamar sunan Shahin Sha, sarkin sarakuna a yaren Indiya da sauransu, malikal muluki kenan da Larabci. To da haka haka nan sunan Alhakamu suna ne na Allah.
Ba a kiran wani da alhakamu ko da ba kana nufin ma'anar irin ta Allah ba. An gane ko? To shine manzo Allah ya ce fa inna Allah huwal hakamu wa ilayhi al-hukmu. Allah shine alhakamu mai hukunci, wa ilaihi alhukmu, kuma gare shi ake mai da hukunci. An gane ko? To shi Abu Shuraihin, wanda wannan alkunyarsa ce manzo Allah yake so ya canja masa ya gyara masa, wanda asalin sunan Abu Shuraihin shine Abu Shuraih al-Khuzai, sunansa Kuwailid ibn Amr. Ya musulunta a ranar da aka yi Fathu Makka. Yana da hadisai guda 20 a cikin littattafan musulunci. Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan hadisai guda biyu daga cikin 20 ɗin. To sannan kuma Bukhari ya kaɗaita da hadisi guda ɗaya. To sannan Abu Sa'id al-Maqburi ya rawaici hadisai daga Abu Shuraihin. Nafi'u ibn Jubair shi ma ya rawaici hadisai daga Abu Shuraih, ma'ana almajiransa kenan cikin tabi'ai da wasu daga cikin malamai. Ibn Sa'ad sahibu sira a sahibu tabaqat ya ce mata bil Madinati sanata 68. Abu Shuraihin ya rasu a Madina, hijira tana da shekara 68. Wani ƙaulin wasu malaman sun ce sunansa shine Hani'u ibn Yazid al-Kindi, kamar yadda Hafiz ibn Hajar ya faɗi wannan. A wani ƙaulin kuma an ce sunansa Al-Harisu Ad-Dababi, kamar yadda Hafizul Mizzi ya faɗa. To da ka dai manzo Allah ya ce da shi inna Allah huwal hakamu wa ilayhi al-hukmu. Fa qala, sai shi Abu Shuraihin ya ce da Annabi, inna qaumi, ai asalin abin da yasa ake gaya mun wannan suna mutane na ne, idza ikhtalafu fi shay'in, in suka samu saɓani cikin wani abu, rigima ta kaure, saɓani ya kirincaɓe, a tauni sai su zo wajena, fa hakamtu bainahum, ni kuma sai in raba musu gaddama, sai in musu hukunci. Faradiya kullul fariq kilal fariqaini, kuma sai ai sa'a duka ɓangarorin guda biyu sai su yadda. Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi, ma ahsana haza, kai wannan abu da kake yayi kyau, amma fama laka min alwaladi, da ƴaƴa nawa kake da shi? Qala Shuraihun, sai ya ce ina da ƴaƴa, daga ciki akwai Shuraihu, wa Muslim, daga ciki akwai Muslim, wa Abdullahi, daga cikinsu akwai Abdullahi. Qala, sai manzo Allah ya ce da shi, faman akbaruhum, to waye babban su? Qultu, ya ce sai na ce da Annabi, Shuraihun, shi Shuraihu din shine babba. Qala, sai Annabi ya ce, fa anta Abu Shuraihin, to daga yau alkunyarka ba Abul Hakam ba, ka koma Abu Shuraih. Manzo Allah ya canja masa suna. To ba wai suna kaɗai wanda ya kama da sunan Allah ba, a'a, ko suna da yake nuna yaban kai Annabi yana canja shi. Haka sunan da yake ɗauke da mummunan ma'ana Annabi yana canja shi. Nana Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, asali ba sunanta Maimuna ba, asali sunanta Barratu. Barratu shine tagari, mutuniyar kirki. To kaga mutum ya rinka kiran kansa da mutumin kirki ko a rinka kiransa, ai akwai yaban kai. To shine sai Annabi ya canja mata wannan suna bisa ga ka'idar wala tuzakku anfusakum, kar ku yabi kanku. Yaban kai Bahaushe ma ya ce jahilci. To a musulunci kwa ɗabi'a ce ta munafukai. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, ba kwa ganin wanda suke yaban kansu inji Allah, yana nufin munafukai. Sai Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha, ƙyale su, Allah ne mai yaban wanda ya san ya cancanci yabo, amma ba kai ka yabi kanka da kanka ba. To daga nan ne sai manzo Allah ya canja wa Nana Maimuna daga sunan Barratu sai ta koma Maimunatu. Barratu ta gari, Maimunatu kuma mai albarka. To kalmar mai albarka tana bambanta da dagari. Nagari tabbatarwa ne, mai albarka kuma kamar addu'a ce, ma'ana Allah ya yi miki albarka. Daga al-yumnu, al-yumnu shine albarakatu. To daga nan sai ta zama Maimuna, a bar sanyawa albarka. An gane ko? To haka nan ga Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce kakansa sunansa Musayyib, babansa sunansa Musayyib, kakansa sunansa Huzunu. Huzunu bakin ciki kenan.
To shi ma da suka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya tambaye shi, domin yana daga cikin ɗabi'ar Annabi, saboda sanin mutanen da akwai maguzawa da yawa a cikinsu kuma suna da suna irin na maguzawa. To Annabi da ya gamu da kai, in bai san ka ba, cikin abin da yake fara yi maka shine tambaya sunanka, ya sunanka? Idan ya ji sunan lafiya launi ba matsala, sai ya baka da abinka, amma idan ya ji akwai matsala sai ya canja. To Sa'id ibn al-Musayyib, wanda ake kiransa Sayyidut Tabi'in, shugaban tabi'ai, mahaifiyarsa ma'aikaciya ce a gidan Annabi, tana yi wa Ummu Salama aiki. An gane ko? Shi Sa'id ibn al-Musayyib a gidan Annabi aka haife shi, amma bai ga Annabi ba sai da Annabi ya rasu. Mahaifiyarsa tana ci gaba da yi wa Ummu Salama aiki, ta haife shi a gidan Annabi. Kuma sun yi kiliya da Sayyidina Abubakar ne a duniya. Ranar da Abubakar ya mutu, shi rana aka haife shi. To Sa'id ibn al-Musayyib ya ce na tashi a gidanmu, a danginmu, kullun a cikin bakin ciki muke da damuwa, ba mu taɓa zama sati guda lafiya ba kullun. Yace to ban san me ya ja mana haka ba, har sai da na girma na shiga ilimi, ina karatun hadisi, sai na karanta tarihin haɗuwar kakana da Annabi. Lokacin da kakansa ya zo zai karɓi musulunci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tambayi kakansa ya ce ya sunanka? Sai ya ce sunana Huzunu. Huzunu shine bakin ciki. An gane ko? Sai Annabi ya ce a'a, daga yau ba sunanka bakin ciki ba, daga yau ka koma Sahalu, sauƙin kai. To shi kuma lokacin yana cikin zafin ɗumin maguzancin nasa, bai huce ba, sai ce la ughayyiru isman sammani bihi abi wa ummi, ba zan canja sunan da babana da babata suka samu ba. Shikenan sai Annabi ya ƙyale shi. Shi manzo Allah baya jayayya, in ya ce maka iya kace a'a, ba zai sake tankawa ba. To Sa'id ibn al-Musayyib ya ce tun daga wannan sunan na kakanmu da aka nemi a canja masa yaki, tun daga nan bakin ciki ya dawwama a cikin zuri'arsa. Domin shi suna, kamar yadda Bahaushe ya ce linzami, kamar addu'a ce. Duk lokacin da kake da suna sai ake kiran sunan, to kamar addu'a ake maka da suna. An gane ko? Shi yasa Larabawa suke sa wa ƴaƴansu sunan da suke so yaran su zama a nan gaba. In ana kira to ma'anar za ta bi suna ko za ta bi mai suna. Idan ana so yarinya ta yi tsawon rai, sai a sa mata Aisha. Kalmar Aisha ana nufin mai tsawon rai. Idan ana so yarinya ta zama mai haihuwa da yawa, sai a sa mata Fatima. Fatima tana nufin mai yayi, wacce za ta yi ta haihuwar yara tana yayewa, tana ta haihuwa tana yayewa. To za ku ga da yawan irin waɗannan sunayen idan an faɗa sukan bi mai shi. An gane ko? To da haka dai shi wannan Shuraihu ko Abu Shuraihin, asalin alkunyarsa Abul Hakam. Da haka Annabi ya canja masa ya ce to daga yanzu sunanka Abu Shuraihin. To wannan yake nuna mana alkunya sunna ce. A ce maka baban wane ko baban wane, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai wahala ka samu wani sahabi da bai da alkunya. Shi kansa manzo Allah yana da alkunya, alkunyarsa Abul Qasim. To sannan ita alkunya an fi so a yi ta da sunan dan fari, dan fari, baban wane. Kun ga a nan da Annabi zai sa wa wannan mutumin alkunya, ya tambaye shi ‘ya'yanka nawa, sai da ya faɗa, sai Annabi ya ce to waye babba? Sai ya faɗa, sai ya ce to daga yanzu sunanka baban wane. An gane ko? Da haka ba laifi ba ne ba. Da haka ƙala fa anta Abu Shuraihin, manzo Allah ya ce daga yau sunanka Abu Shuraih. Qala Abu Dawud wa ghairu, rawahu Abu Dawud wa ghairu, Imamu Abu Dauda da waninsa suka rawaito wannan hadisi. An gane ko? Mala ya ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, ihtiramu asma'illahi wa sifatihi, girmama sunayen Allah da sifofinsa. Me ake nufi da girmamawa? Shine daga cikin ma'anar kar a sawa wani ɗan adam sunan Allah. Duk sunan da na Allah ne to kar a gaya wa kowa. Hakanan duk abin da yake aikin Allah ne to kar a bawa wani wannan sifa, ko sifar Allah ce kar a bawa wani, ko aikin Allah ne kar a ce wane yana yi. Domin ba wai baya yin ba, wai kar a ce kawai baya yin ba, daman baya yin ne. Ba wani wanda ya isa ya aiki irin aikin Allah. An gane ko? Ba wanda ya isa ya aiki irin aikin Allah. To kaga ko in ka san daman baya aiki irin na Allah, to na me ka kira shi da abin? Na me zaka ce yayi alhalin ka san baya yi?
An gane ko? Sifa ta Allah, ba wanda ya isa ya sifanta da sifa Allah. To dan me zaka sifanta wani daga cikin bayi ka ce da shi yana da sifar Allah? Da nan zaka gane kuskuren wasu sunaye da ake gaya wa shehunnai, ko a ce gausu, wanda kalmar gausu ana nufin mataimaki, taimakon gaggawa. Wannan ba wanda yake yi sai wa? Sai Allah. Duk da alghiyasa taimako iri biyu ne, akwai wanda ɗan adam ke iya yi, akwai wanda ɗan adam baya iya yi sai Allah. Shi yasa sahabbai ba su taɓa neman taimakon gaggawa a wajen wani ba, ballantana su kira shi da suna gausu. Baka taɓa jin cikin sahabban annabi wanda ake kiransa da gausu ba. An gane ko? Wanda inda a ce wata daraja ce da wata martaba, ai babu kamar su. In wata walittaka ce, akwai wanda ya kai masu, amma ba a ce da su gausu ba. Kuma in karama ce, wace karama ce Allah bai nuna a hannun sahabbai ba? Mafi girman karama haɗa su da annabi da yayi. Akwai karama da tafi wannan? Ta ma ba a ce da su gausu ba. Da haka Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Da haka al-istigasa da Allah ne. Amma kamar yadda na gaya mana, zaka iya neman taimako da wani cikin abin da zai iya, cikin abin da ɗan adam ke yi. Dan kada wani ya ce maka ai Annabi Musa ma an nemi istigasa da shi, wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi. Wannan taimako ne da ɗan adam ke iya yi, amma hakan bai sa kuma an kira Annabi Musa da sunan me gausu ba. An fahimta? To haka nan ba za ka zo kana cewa wani a gisini a gisini ba, a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake cewa Allahumma agisna, Allahumma agisna. Amma za ka ji waɗansu suna cewa annabi agisna, algiyasatu algiyasatu, ko algiyasata algiyasata ya rasulullah. An gane ko? Ko almadada almadada ya rasulullah. Ina fata an gane. Wannan aikin Allah ne, sifar Allah ce, ba a haɗa shi da kowa. Yana cikin girmama Allah kada ka haɗa shi da kowa cikin sunansa ko sifofinsa ko ayyukansa. Shi yasa dan annabi ya tabbatar mana da haka ya ce da a duniya zan ce da wani khalil, da Abubakar zan cewa. To amma ba yadda za a Allah ya ce da ni khalil, ni kuma in gaya wani khalil. Saboda me? Saboda girmama janibin Ubangiji subhanahu wataala. Shi Allah duk abin da ya dangance shi kadaita shi ake yi, ba a haɗa shi da kowa. Saboda Allah subhanahu wataala yana da kishi, ya fi kowa kishi. Haka manzo Allah ya faɗa. Wata rana wani sahabi daga cikin sahabbai, in ban manta ba Sa'adu dan Mu'azu, lokacin da ayoyin shaidar zina suka sauka ko shaidar ƙazafi, idan mutum ya kama matarsa tana zina ba za a karɓi shaidarsa ba har sai ya kawo mutum huɗu sun zo sun gani bayan shi, kuma su zo su gani turmi a cikin taɓarya. Ba wai su zo su tarar da su a tuɓa ba, ko a tuɓa ka tarar da su ba za ka ce suna zina ba, sai dai ka ce na gansu a tuɓe. An gane ko? In kwa ka ce ka gansu kana suna zina kuma baka kawo shaidu huɗu da su ma suka ce sun gani ba, ko uku ka kawo, ukun suka gani, na hudun da ya zo sun tashi, to shaidar zina bata tabbata ba. Saboda mutunci abu ne mai kima a musulunci, mai nauyi, taɓa shi yana da wahala, banda a wannan zamanin da mutane suke ganin sa arha. Saboda mutane in an ci mutuncinsu ba sa bin kadi, ba sa neman haƙƙinsu, sai mutane wawayen gari sai suka ɗauki mutuncin kowa a banza. To amma mutunci yana da ƙima. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya samu matarsa tana zina sai ya kawo shaidu huɗu, sannan za mu karɓa. In ba haka ba, ko uku ya kawo mana, na hudun ya ce ni dai na zo na tarar suna tsirara ba su da kaya, to duk da haka shaidar zina bata tabbata ba. Shi mijin in ya ce zina ya gansu suna yi, sai an masa bulala 80 na ƙazafi. To shine shi wannan sahabin ya ce ya ma'aikin Allah, in zo in tadda matata da wani turmi cikin taɓarya, kuma amma in jira sai na je na kawo shaidu mutum huɗu? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ai ni ko ba zan iya jurewa ba, ni in na zo na gansu haka to da takobi zan raba su. To shine sai sahabbai suke ta mamaki, ya za a yi hayya gaya wa annaba haka? To wanda suka san shi yan garinsu, yan kabilarsa, sai suka ce ai kishi ne da shi, saboda kishinsa shi bai taɓa sakin mace ba, Duk wulaƙancin da mace za ta yi masa ba zai sake ta ba, wai saboda haushin kai ya saka wani ya aura. Ko dukansa kullum za ta rinƙa yi, ya yadda. Kuma shi bai taɓa auren bazawara ba. Duk soyayyar da bazawara take masa sai dai haƙuri, amma ba aure. Kishin ai wani ya taɓa aurenta. To shine sai Annabi ya ce da sahabbai, a ta'ajabuna min ghirati Sa'ad? Mamakin kishinsa kuke yi? Suka ce gaskiya muna mamaki, hali irin nasa kishin yayi yawa. Sai Annabi ya ce la ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni. Na fi shi kishi, amma ni kuma Allah ya fi ni. A wani hadisin Annabi ya ce inna Allah la yagharu, Allah yana kishi, kuma kishinsa ya ɗari na kowa. Sai ya ce wa ghiratullahi ay ya'ti al-mar'u ma harrama alai. Kishin Allah yana motsawa ne idan ya ga an aikata abin da baya so. An gane ko? Shi yasa wani lokaci sai rana ta yi zazzaɓi, wani lokaci sai ruwa ya ɗauke a yi fari, wani lokaci kaza kaza kaza. Saboda me? Saboda an taɓa Allah, kishinsa ya motsa, sai ya nuna alama. Manzo Allah ya gaya mana zazzaɓin rana, zazzaɓin wata, irin waɗannan alkawarisu tabi'iyya, natural disaster, galibi abin da ke jawo su shine saɓan Allah. Idan ana saɓa wa Allah, kishinsa ya motsa, to sai ya nuna wa mutane alama don su shiga taitayinsu. Sai rana ta yi zazzaɓi ko wata ya zazzaɓi ko kuma a ƙin ruwan sama ko wani abu makamancin haka. To da haka dai mu kiyayi taɓo fushin Ubangiji da kishinsa ta hanyar sanyawa wani abin halitta suna irin na Allah, ko sifanta wani bawa daga cikin bayi da sifa irin ta Allah. An gane ko? Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya ce walau lam yaqsid ma'anahu, walau lam yaqsud ma'anahu, ko da a ce ba nufin ka Allah kake nufi ba, ba nufin ka irin ta Allah kake nufi ba. Yanzu kaga wani an ce da shi alhakamu, mai hukunci, ai ba irin hukuncin Allah ake nufi ba. To amma duk da haka a lafazin ma ba a so. Wani an ce da shi gausu, ai gausun ba irin giyasar Allah ake nufi ba, amma duk da haka lafazin ma kar a faɗa. An gane ko? Maganin kar a yi, kar a fara. الثانية مسألة تبيو تغيير الاسم لأجل ذلك. أنا چنجا ومتن سونا إن سونان سياي كما دنا الله. Ina fatan fahimci wannan. Yanzu da za a samu wanda bai san wannan karatun ba, wannan ilimin bai je masa ba, sai ya sa wa ɗansa suna, kuma sai aka samu sunan irin sunan Allah ne, to wannan sunan sai an canja shi. Kuma ku lura, wajen canjawa babu maganar yanka rago. Yanzu mutum ko musulunta ya sai ya zama sunansa ba mai kyau ba ne, na kafirci ne ko na maguzanci ne, in za a canja masa suna ba za a ce a yanka rago ba. Amma da yawa malaman tsubbu suna koran mutane daga shiga musulunci da wannan. Sai ka je ƙauyen maguzawa sai su ce maka ai su abin da yasa ba su musulunta ba, ba su da kuɗin rago, saboda malamin da ya zo zai laƙana musu musulunci ya ce wai duk sai sun yanka ragunan canjin suna, duk kowa sai ya kawo rago. To kaga ba ma guje ina ya ga rago? Abin nima yanzu ba ragon ake gani ba, sai dai labari. Yanzu rabanka da ka ga rago tun yaushe? Ba gani na kan titi ba, ka gan shi a tukunya ake nufi, ka gan shi a kwano a gabanka. Yanzu sai wani da wani. To da haka wannan yake sa da yawa daga cikin mutane sai a kore su daga musulunci, a hana su shiga dan son zuciya da biyan buƙatar kai. Ba inda aka ce dan mutum zai canja sunansa a matsayinsa na babba, in sunan ba daidai ba ne, in sunan mara kyau ne, cewa wai sai ya yanka wani rago. Babu wannan a musulunci. A nan da Annabi zai canja wannan alkunya, ya ce canja rago, ya ce yanka rago? Bai ce yanka rago ba. Wanda shi kuma canja alkunya kamar canja suna ne, duk ɗaya ne. الثالثة مسألة أكو اختيار أكبر الأبناء للكنية. Ana zaɓin babban ɗa ne idan za a yi wa mutum alkunya, ko babban ƴa. Idan babban ƴarka mace ce, to alkunyarka ya zama da sunanta. In Zainab ce babban ƴarka, sai a ce Abu Zainab. In Aisha, Abu Aisha. In Fatima, Abu Fatima. In namiji ne ma sai a sa maka sunan babban ɗanka, a yi maka alkunya da shi. An gane ko? Babun man hazala bi shay'in fi zikrillahi aw alqur'ani aw rasul. Babun da yake bayani akan wanda yayi wasa da wani abu na ambatan Allah ko alqur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar hazala, yayi wasa, yayi wargi. An gane ko?
Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Al hazl shine wargi, wasa. Ba a wasa da zikirin Allah, ba a wasa da sunan Allah, ba a wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me hukuncin wanda ya wannan? To shine za mu ji a cikin karatu. Ya zama sunan Allah ne amma kana karanta shi kana wasa. A'a, zikiri ne amma kana yi kana wasa. A'a, sunan Annabi ne amma kan riƙe shi abun wasa, ko sunnar Annabi ce amma kake mata izgili, kake mata wasa. To me hukuncin wannan? Wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su me yasa suke yin abin da suka yi, la yaqulunna, zaka ji sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai muna kutse ne muna wargi. Ita wannan aya cikin Suratul Tauba tana da sababin nuzul kamar yadda za mu ji a nan gaba. To shine bayan ayar ta sauka, munafukai ne suka ja gefe suna yin wani abu na wasa da ayoyin Allah, wasa da Qur'ani, wasa da Annabi, wasa da addini, suna izgili, suna dariya, amma suna yin kuskus, ba sa so a ji. To shine sai Allah ya tona musu asiri. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikai suna ɗarɗar, suna jin tsoron kada wata sura ta sauka ta tona asirin abin da ke zukatansu na wasa da addini, wasa da Annabi, wasa da Allah. Sai Allah ya ce qul istahzi'u, ka ce da su ku ci gaba da izgili, inna Allaha mukhrijum ma tahdharuna, Allah sai ya fito da abin da kuke jin tsoron fili an sani. Izgilin da kuke yi, a ga kawai ana zaune, wannan ya kalli wannan an fashe da dariya, wannan yayi wannan rada an tuntsire da dariya. Kuna yi kuna zindan Annabi, kuna yi kuna gulmar Annabi, kuna gulmar sahabbai, kuna aibata su, ku ci gaba da yi, Allah zai tona asiri. A juru zuwa rafi, wataran za a fasa tulu. To shine Allah ya ce wala in sa'altahum, kuma da zaka tambaye su me yake faruwa ne, ya na ga in wannan ya hada ido da wannan sai ai dariya, ya na ga in wannan yayi wannan rada sai a fashe da dariya, la yaqulunna, za su ce da kai inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai wasa muke da juna, raha muke da juna, alhalin ƙarya ne. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke wa izgili. Ƙarshen ayar la ta'taziru, kada ku kawo hanzari, ba wani hanzari. Kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta ko da da kuna da imani. To kaga hukuncin kenan, wasa da addini ridda ne, wasa da Annabi ridda ne, wasa da ayar Allah ridda ne, izgili ga sunnar Manzon Allah ridda ne, ka kalli gemu kai masa ba'a ridda ne. Ai ba mai gemun kaiwa ba'a ba, mai kaiwa gemu, shi kuma gemun sifa addini ce, waye ce a ajiye? Ka kalli ɗage wando kai masa ba'a, ai ba wanda kaiwa ba'a kaiwa ba, wanda ya ce a yin kaiwa. An gane ko? Yadda za mu gane abin warawara a fili, yanzu da wani zai kaure faɗa da ɗan Karota a kan titi, da wa yake faɗa? Da gwamnati kake faɗa, ba ɗan Karota ba. A fili ne kake ganin da ɗan Karota kake faɗa. Da za a kama ka a je police station ko a tafi kotu, to alƙali zai karanta maka wannan faɗan da kake da ɗan Karota, kai kana ganin sa ɗan Karota ne, amma ba da ɗan Karota kake faɗa ba, da dokar gwamnati kake faɗa. Domin wane ne ya zaunar da ɗan Karota? Dokar gwamnati ce. Kayan da yake jikinsa ai ya nuna maka cewa wannan na gwamnati ne. To shi mutum idan ya kama da addini, property ɗin Allah ne, kayan Allah ne. Idan ka taɓa wannan abin, ba da shi kake faɗa ba, da Allah kake faɗa. Shine abin da ake kira da izgili ga addini, wanda da yawa zaka ga mutane suna yi. Amma ka sani yin wannan ridda ne, barin musulunci ne. Shine Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kar ku kawo hanzari. Domin sun ce yo ai daman akwai wasa tsakanin mu ƴan Makka da ƴan Madina, wanda wannan akwai dama. To amma wasan ƴan Makka da ƴan Madina kada addini ya shigo. An gane ko? Mutane zaka samu a tsakaninsu akwai wasa, akwai wasan ɗan namiji da ɗan mace, akwai wasan Kanawa da Zagzagawa, akwai wasan Haɗejawa da Katsinawa, akwai wasan Nufawa da Katsinawa, amma kada addini ya shiga. Duk tsokanar da za ka yi wa wani abokin wasanka, kar ka taɓa maganar addini a ciki.
In yana da gemu, kar kai magana gemu, baya shiga cikin wasa, wannan kayan Allah ne. In yana ɗage wando, kar wannan ya shiga. An gane ko? In hijabi take sawa, kar wannan ya shiga. In niqabi ne, kar wannan ya shiga. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ka dai yi wasan a wani waje daban, amma ba a nan ba. Bahaushe ya ce gefen rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. An Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, wa Muhammad ibn Ka'ab, da Muhammad ibn Ka'ab, wa Zaid ibn Aslam, da Zaid dan Aslam, wa Qatada, da Qatada. Dukkan su wannan hadisi ya zo daga gare su. Dakala hadithu ba'dihim fi ba'd, labarin wasun su ya shiga na wasu. Ma'ana dai in ka tara labarin a dunkule, daga wajen waɗannan sahabbai da tabi'ai aka samu. To sannan kuma na wasu ya shiga na wasu, labarin an haɗa shi ne a jumlace, a dunkule, ga abin da duka suka faɗa. Annahu qala rajulun fi ghazwati Tabuk, suka ce wani mutum ne a yaƙin Tabuka ya ce, ma ra'ayna misla qurra'ina haula, ban taɓa ganin irin waɗannan makarantan namu ba. Idan an ce makaranta, ana nufin sahabban Annabi a wancan lokaci. An gane ko? Me ake nufi da makaranta? Masu karatun Alƙur'ani. To wani ne cikin munafukai ya ja gefe yana gulmar sahabbai, ya ce ma ra'ayna misla qurra'ina haula, kamar kai ne yanzu ka ce malaman nan, irin yanzu yadda zaka ji mutane gama gari suna ta zagin malamai, to irin wannan ne. Da haka shi ma wancan munafiki ne cikin munafukai ya ja gefe yake zagin sahabbai, ya ce ban taɓa ganin ire-iren waɗannan makarantan namu ba, argabu butunan, masu manyan ciki. An gane ko? Yana aibanta su da halittarsu, masu manyan ciki ko na'am, wala akdhuba alsunan, kuma maƙaryata a magana. Irin yadda zaka ji mutum yana surfafan malamai, malaman nan kaza, malaman nan kaza, malaman nan kaza. An gane ko? Yace wala ajbanu inda liqa, kuma ga su matsorata a wajen yaki, duk yake gaya wa sahabbai. To kaga a cikin wannan duk wani malami sai ya shafa wa kansa ruwa. In wani jahili ya zage ka yau, ba kai ne malamin da aka fara zagi ba. Yo ba malami ba, annaba ma ba irin zagin da ba a yi musu ba. Hasali ma ba wani dan adam da za a yi masa zagin da aka yi wa annabawa, babu shi. Su suka fi kowa tsarki, su suka fi kowa hankali, su suka fi kowa kaffa kaffa, amma ba magana da ba a gaya musu ba baka. A cikin annabawa har akwai wanda aka ce dan zina ne. Annabi Isa haka aka ce masa, dan zina ne, mahaifiyarsa mazinaciya ce. To kaga dan kai ma an gaya maka haka, wani ba wani sabon abu ne. Shi yasa Allah ya ce da Annabi, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Ba wata magana da za a gaya maka ba ce an taba gaya wani annabi kafin ka. Idan an ce maka mahaukaci, annabawa da yawa an ce musu mahaukata. Annabi Nuhu shine farkon manzanni, amma haka mutanensa suka gaya masa. Wa qalu majnunun wasdujir, suka ce Annabi Nuhu mahaukaci ne, suka wulaƙanta shi. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, shi kuma ya Allah ya isa, kuma Allah ya san ta kama su. Kai ma in an zage ka kaga ba za ka iya haƙura ba, za ka iya ɗaukan mataki, ko na ka je kotu ko kuma karama, ba laifi ba ne. Albadi huwal mu'tadi, duk wanda aka zage shi ya rama bai laifi ba. Mai ramuwa baya laifi, wanda ya fara shine mai laifi. An gane ko? To da haka Annabi Nuhu dai addu'a ya ce, Allah, mutane na sun ci mutunci na, sun zalunce ni, ka saka mu. Sai Allah ya saka masa. Shine Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi ayunina kadhalika najzi man shakar. Allah ya ce sai muka saka mai sanadiyar wannan addu'ar tasa, Allah ya ruwan dufa ne ya kife duniya duka. Gashi kaga abin ba na wasa ba ne ba. To da dai annabawa sun fi kowa kamala, amma ba su kuɓuta ba daga zagin wawaye, ba su kuɓuta ba daga cin mutuncin mahaukatan mutane. Annabawa ba sa ƙarya, amma an ce musu maƙaryata. To kai kuwa in an ce ma maƙaryaci sai kai mamaki, kai ba ma'asumi ba ne ba ma, zai yi ka iya ƙaryar. Wanda baya yi ma an ce yayi, to ina kuma wanda zai iya yi? Annabawa su suka fi kowa hankali. Ba ma a maganar cewa wai annabi mai hankali. Annabawa nauyinsu ya fi ƙarfin ka gwada su da hankali.
Kaji an ce wani annabi mai hankali, Allah bai taɓa faɗar haka ba, saboda shi annabi in ka ce masa mai hankali ma wulaƙanta shi kai. Ku gane, ba wai sai annabi ba, duk babba a cikin mutane ba a ce da shi mai hankali, saboda ya girma a sifanta shi da wannan sifar. Ai kai ɗan jigari jigari kai ake cewa kai wani fa akwai hankali, saboda kai jigari jigari ne. Amma duk mawaƙan Hausa, ka kawo min mawaƙin da ya ce sarki mai hankali. Ko sarki ba a cewa mai hankali, sai dai a ce sarki mai ilimi, amma ba a cewa mai hankali, saboda sarki ma ka ce masa mai hankali wulaƙanci ne. Dama akwai sarkin mahaukata ne? Daman mahaukaci yana sarki ne? Ina fata an gane. To ko annaba ba inda zaka ji Allah ya ce annabi mai hankali, saboda sun girma a sifanta su da wannan sifar. Tare da sun girma hankali, amma mutanen banza 'yan iskan gari suke ce da su mahaukata. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba wani annabi da a duniya ba a jefe shi da wannan miyagun kalmomin guda biyu ba, matsafi, mahaukaci. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kyakkyawan misali game da mutanen banza, irin yadda suke cin mutuncin masu mutunci tun a farkon tarihin duniya. To da haka wannan mutumi ya ja gefe da shi da 'yan dabarsa suke zagin sahabbai, suke cin mutuncinsu, suna zindansu, suna ce musu masu katin katin ɗin ciki, maƙaryata, kaza kaza da kaza. Ya'ani Rasulallahi wa ashabahu alqurra, yana nufin annabi da sahabbansa mahaddatan alqur'ani. Faqala lahu Auf ibn Malik. To lokacin da shi wannan mutumin yake faɗar wannan mugunyan magana, a tare da shi akwai wani sahabi ana kiransa da suna Auf dan Malik. An gane ko? Sai ce da shi kazabta, ƙarya kake yi, walakin naka munafiq, kai dai munafiki ne. Abin nufi, yana daga cikin abin da ke jawo kaga mutum yana gaba da waɗanda suke da sifar addini, ya zama shi yana da ɗabi'ar munafurci. Ba abin da ya tsole masa a ido a duniya illa me? Sifar addini. Duk lokacin da zai samu dama sai ya zagi sifar addini. Akwai waɗanda zaka ga Allah sun jarabci kansu da wannan musiba, sun ɗora wa kansu wannan bala'i. In dai zaka gifta ta gabansa ya ga gemu, to hankalinsa sai ya tashi, sai ya maka ba'a, sai ya faɗi wata mummunan magana. Muƙaddara inda a ce kana da hankali, ka gane gemun nan fa sifar annabawa ce. Ba wani annabi a duniya da bai da gemu. Har Ƙur'ani ya tabbatar da annabawa suna da gemu. Ubangiji ya faɗi saɓanin da aka samu tsakanin Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Da Musa ya tashi cikume Haruna, sai da ya kama masa me? Gemu. Qala ya ibna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Yace dan uwana, karka kama mun gemu na, karka kama mun gashin kaina. Domin su al'adar su in zaka cikumi mutum ba kwalar rigarsa kake kama ba, gemun ake kama da gashin gaban kai. To da haka Annabi Musa wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya jefar da attaura ya cakumi kan dan uwansa ya jawo shi, kamar kai ne yanzu ka cakumi kwala. Da haka Musa ya yadda attaura saboda ransa ya ɓaci, ya ga ana shirka, ya fita daga hayyacinsa, ya ma manta menene a hannunsa, ya jefar ya ci kuma kan ɗan uwansa. To shine a ƙarshe ɗan uwan nasa Haruna yace ya bina umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, ya ɗan uwata karka kama gemu na, karka kama mun gashin kaina. To dan Allah idan ka ji an ce annabi yana da gemu, in kana da albarka kana da mutunci ba za ka girmama gemu ba? Sifa ce ta annabawa. Su sahabbai abin da yasa suka samu darajar da suka samu ba maganar sifar annabi ba, duk wani abu da ya danganci annabi mutunta shi suke yi. Duk abin da ya danganci annabi mutunta shi suke. Jabir ya ce wata rana wani mutum tela ya taɓa yin abincin rana, ya gayyaci annabi cin abincin. Da annabi zai tafi sai ya ja ni ya ce Jabir zo ka raka ni, an gayyace ni walima cin abincin rana. Jabir ya ce da muka je sai na ga abincin da aka yi wa annabi akwai miyar kabewa. Sai na ga annabi yana tsintsintar kabewar yana ci. Jabir ya ce tun daga ranar nake son kabewa, saboda annabi yana me? Yana son kabewa.
Wannan yasa sahabbai suka zama abin da suka zama. Duk abin da ya danganci Annabi kima yake a wajensu, mutunci yake a wajensu, girmama shi suke yi. To su ma sai Allah ya mutunta su, ya girmama su, saboda sun girmama wanda yake girmamawa, sun mutunta wanda yake mutuntawa. Abdullahi dan Umar, lokacin da Annabi zai je aikin haji bai je ba, ba da shi aka yi tafiyar ba. Daga baya da shi ya taho zai je aikin haji, sai suka taho da sahabban da su sun je aikin haji da Annabi. Sai yake tambayar su, tun da aka fito daga Madina yake tambayar su me Annabi ya a hanya, suke gaya masa. Da aka zo wani waje sai suka nuna masa wani ɗan lungu na wani kwarin bishiya, suka ce da muka zo daidai nan Annabi ya tsaya a nan ya kama ruwa. Tun daga nan Abdullahi dan Umar bai taɓa wuce wannan wajen ba sai ya tsaya ya kama ruwa a wajen. Yaransa suka ce wani lokaci ba kama ruwan yake ji ba, amma in an zo wajen sai ya ce a tsaya. In aka tsaya sai ya je daidai wajen ya tuba wandon sai ya tsuguna, sai a ga ya taso. Suka ce da kama ruwa zai ce mu kawo masa buta, amma sai mu ga kawai ya tuba wando ya tsuguna ya taso ya daura, mun ci gaba. Sai mu ce me kai? Ya ce yo Annabi ya tsuguna a wajen ni in wuce, Annabi ya tsuguna a wajen ni in wuce. To wannan ita ce ƙaunar Annabi ta gaske. To amma za ka samu mutane ba sa yi wa manzo Allah kara. Sifofin da Annabi ya ce ai koyi da su, kamannin da Annabi ya ce a kamanta da su, yau wasu su suke zagi, suke cin mutunci. Ka ɗage wando sai a zagi ɗage wando, ka aje gemu sai a zagi gemu, in hijabi ne sai a zaga. Ba a ce mai gemu ba zai iya maka laifi ba, ai ba ma'asumi ba ne. Ai ba a ce in mutum ya kafa gemu shikenan ya zama mai ma'asumi ba, amma laifinsa daban, gemunsa daban. Yayi maka ƙarya, ce masa maƙaryaci, amma kar ka ce gemun kaza, ko ba haka ba? Ya saba maka alƙawari, tuhumce shi da saba alƙawari, amma kar magana gemu ta shigo. Mu gane waɗannan abubuwa, an gane ko? To da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan sahabi Auf dan Malik ya ce da shi ƙarya kake, sai dai kai munafiki ne. Sai ce la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi kuma sai na gaya wa Annabi wannan abin da kake yi. Fa dhahaba Aufun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li yukhbirahu, sai Aufu ya je wajen Annabi dan ya tsegunta masa wannan abin da wancan munafiki ya ja gefe yana yi na zagin sahabbai da Annabi. Fa wajada alqur'ana qad sabaqahu, sai tar qur'ani ma ya riga shi, ayoyi har sun sauka. Fa jaa ar-rajulu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai shi wannan munafiki ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya faɗi uzurin ƙarya. Wa qadir tahala wa rakaba naqatahu, ko da ya zo ya tarar Annabi ya tafi ya hau taguwarsa ya bar wajen. Faqala ya Rasulullahi, ya Rasulullah, innama kunna naqudu wa nal'ab. Ya cimma Annabi a hanya ya tare shi, ma'ana Annabi ma ko sauraron sa bai ba. Kamar mutum ya zo ne ka san wajen ka ya zo kawai ka ja abin hawanka ka kama tafiya, saboda ba ma ka so ku haɗu. To amma duk da haka ya sha gaban Annabi ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi wasa muke yi da juna, zolayar juna muke yi, ai daman akwai wasa tsakanin 'yan Maka da 'yan Madina. Wa natahaddathu hadithan rakabi, kuma muna irin hiran nan ce ta matafiya. Kun san yana daga cikin wajajen da mutane suke sakewa su yi hira su yi labari in suna me tafiya. Yanzu idan ka haɗu da wani a tasha za ku yi tafiya, kuka shiga mota ɗaya, kuka zauna a kujera ɗaya, in dai tafiyar mai nisa ce to da wuya kan ku sauka ba a ba juna labari ba, sai kaga an saba. To irin wannan hira ita ake kira da hadisun rakabi, hiran matafiya. To da ka ya ce wallahi daman wannan abin da ya faru hiran matafiya ce, naqta'u bihi an tariqi, muna yi ne dan mu rage wa kanmu ganin tsawon tafiyar. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce ka anni anzuru ilaihi, kai ka ce ina kallon sa yanzu, ina tuno yadda abin ya faru. Muta'alliqan bin sa'ati naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da likafar taguwar Annabi. Ma'ana Annabi ya ƙi ya tsaya ya saurare shi, amma shi kuma ya riƙe likafa. Me likafa? Eh? A ya ce wai linzami. To ai linzami linzami kenan. Likafa daban, linzami daban. Na'am, wajen sa kafa idan an hau doki ko an hau dabba, ai zaka ga ana sakin wani abu mai kamar takalmi sai a sa kafa. To wannan shine likafa. Yace to ina ganin sa ya riƙe likafar taguwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana Annabi ya ƙi ya tsaya, ya ƙi ya saurare shi.
Wa innal hijarata tankibu rijlaihi, kuma ina ganin tsakon kwani suna cin kafarsa, ma'ana ko takalmi babu a kafarsa, ya taho haka dan ya ba da uzuri na munafurci. Wa huwa yaqulu, yana cewa da Annabi, inna ma kunna nakhudu wa nal'abu, ai daman muna wargi muna wasa da juna. Fa yaqulu lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ku Annabi yana bashi amsa da abin da aya ta ba da amsa: abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili? To abin da zai nuna maka girman lamarin a nan, kaga dai shi abin da ya faɗa ɗin bai fito ƙarar ya faɗi sunan Annabi ba a cikin waɗanda yake wa ba'a ko yake zagi. Sahabbai yake zagi, ma ra'ayna misla qurra'ina haula argaba butunan wa akzuba alsunan wa ajbana inda liqa. Amma kaga yadda Allah ya maida faɗan ya koma me da shi, ya koma da ayoyinsa, ya koma da annabinsa. Yanzu wanda yake zagin addini ko yake zagin malamai, abin da yake gani saukin yo ai wane ne a gabanmu ya tashi, ko ɗanka ne da ka haifa, tunda Allah ya girmama shi, ya mutunta shi, ya mai da shi malami mai hidimar addini, to dole ka mutunta shi dan wannan. Amma in ka ƙi ka ce za ka wulaƙanta shi dan wannan, to ka sani da Allah kake faɗa. Ina fata an gane. Da haka Allah yakan shiga faɗan muminai ya mai da faɗan nasa, kamar yadda Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah shi yake ba da kariya ga muminai, shi yake taya su faɗa. Yaso da dama za ka taɓa mutumin ƙwarai, amma mummunan sakamakon da zai biyo baya za ka sha mamaki. Ba ramuwar ɗan adam ba ce, ramuwar Allah ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi kudusi ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake gaba da waliyina to da ni yake faɗa, ina shelanta masa ya fito mu gwabza. Waliyi ko shine mai imani mai tsoron Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaqun. Da haka walittaka imani ne da tsoron Allah. Kuma in an ce wani waliyi ne, ana nufin mai imani mai tsoron Allah, ba fa ana nufin ba asumi ba ne, ba zai yi laifi ba. Zai iya maka laifi, zai yi ka girme shi, zai yi kanin kanin bayan ka ne, zai yi ka ɗauke shi ma kai masa fitsari, ya maka fitsari, amma ka girmama shi saboda girman da Allah ya bashi, ba shi ya ba kansa ba. Da haka dai mutane su yi hattara. Duk wannan karatun ana yi ne don mutum ya tattali imaninsa, ya kiyaye abin da zai sa shi ɓarin imani, ya kiyaye abin da zai masa taɓare, domin wannan shine tsantsar taɓare. Ka daɗe kana bautawa Allah, ka zo kai wani abin da zaka ɓata aikinka da kanka. Wala tubtilu a'malakum, Allah ya ce kar ku ɓata ayyukanku da kanku. Izgili ga addini, izgili ga ayoyin Allah, izgili ga abin da ya danganci addini yana sa ka ɓata aikinka da kanka, kai wa kanka da kanka asara, kai wa kanka da kanka taɓare. To da haka Allah ya ce la ta'tadiru, kar ku kawo wani hanzari, kar kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Ibnu Umar ya ce wa ma yaltafitu ilaihi wa ma yaziduhu alaihi, Annabi kowai jansa ya kalle shi ma baya yi, ma'ana manzo Allah ma ya fusata, kawai abin da yake karanta masa abin da Allah ya ce, kar ka kawo wani hanzari, ka kafirta bayan imani. To ina wanda yake ganin musulmi baya kafirta? Ga aya tana kafirta musulmi da kanta. Yanzu wani yana ganin da ka ce la ilaha illallah duk tsiyar da zaka yi kai ruwa ta sha. A'a, musulmi yana kafirta, musulmi yana barin musulunci. Abin da ya zama ƙalubale akan duk wani musulmi shine ya san wani abu ake a bar musulunci dan ya guje shi, dan kar ka je ka yi baka sani ba. Da yawan mutane za su mutu ba ma musulmi ba, amma ba su ma sani ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layl muslim, ku yi maza maza ku yi ayyukan alheri kafin zamanin fitina ya zo. Fitina bakin kirin za ta rinka faruwa a duniya kamar duhun dare. Manzo Allah ya ce yusbihu almar'u mu'minan wa yumsi kafiran, mutum zai wayi gari yana musulmi amma kan yamma ya kafarta. Wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan, yana da yamma yana kafiri kuma kan gari ya waye kuma ya musulunta, saboda saurin canjawa al'amura. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, yana sai da addininsa da wani dan abin buƙatar duniya. Da haka mu gane cewa duk wanda ya ce maka ai mai la ilaha illallah baya kafirta, ƙarya yake yi.
Mutum zai iya yiwa yana faɗan la ilaha illallah kuma ya kafirta ya bar musulunci, domin akwai nawaqidu shahadataini, abubuwan da suke warware kalmar shahada. Yadda kaga mutum yana da alwala kuma alwalar ta karye sai ya ɗaura wata, to haka mutum yana iya faɗar.